Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 37. Kamar kullum yau matan ƙarfe 3 saura ta farka don yin sallar nafila. Wata iriyar kasala ce ta sako mata wacce ta hana ta barin kan gadon. Zaune tai tana gyangyaɗi har 4 ta gota. Da ta gaji da gyangyaɗin sai ta janyo fulo ta kwanta da ris. Bacci mai nauyi ya gaba da ita. A kunnenta aka sallame sallah a masallacin da ke kusa da su. Miƙewa ta jiki babu ƙwari ta nufi bayi don yin alwala. Sai da ta yi minti 10 akan toilet tana bacci, sannan ta buɗe ido da ƙyar, ta yi tsarki ta miƙe ta kunna famfo, ta yi alwala kamar mai tsoron taɓa ruwa. Ko da ta fito daga bayan zama ta yi akan kujera, tana tuno mafarkin da ta yi wanda ya kashe mata jiki matuƙa. Mafarkin ya taɓa ta sosai, don a iya saninta mafarkin dariya bai taɓa zama alkhairi ga mai yinsa ba. Bare ita da ta ga dukkan waɗanda ke nuna mata ƙiyayya kewaye da ita suna kuka, ita kuma tana tsakiyarsa tana ta ƙyaƙyata masa dariya mai sauti, har da kaiwa ƙasa. Gefe kuma Musaddiq ne zaune shi ma dariya yake yi yana kurɓar jus. Dariya da suke yi a cikin mafarkin kamar waɗanda aka sauka musu da wahayin yinta. Haka kukan da su Momi ke yi kamar waɗanda suka rasa wani sashi na jikinsu. Antirima, Hilal, Hafiz da Husna kuwa suna tsaye rai a ɓace suna ta masifa kamar za su ari baki. Shigowar Daɗi da Fafi shi ya farkar da ita. Tunda ya farka ya lura da yanayinta, bai kula ta bayyana fi bayi yayi alwala dan ya ga hagarin ya fara haske. A yadda ya barta haka ya same ta. Wannan karan idonta a rufe yake, wani baccin take son yi. Gyara hannun jallabiyar shi yayi, ya zauna a gefen ta haɗi da taɓa kanta. A hankali ta buɗe ido ta kalle shi. Har ka idar da sallah? Kwanta da kanta yayi akan kafaɗansa ya ce, yanzu zan yi. Shine baki tashe ni ba ko? Cikin magagi ta ce, ni ma ban yi sallar ba, bacci ya hana ni. Zaunar da ita ya sosai ya ce, what? Ba dai bacci ba, sai dai shedan. Tashi maza mi sallah. Miƙewa ta jiki babu kwari ta bi bayan shi suka yi sallar. Suna idar da sallar ta ji duk wani baccin da take ji ya tafi, sai dai kasalar da ta kasa barinta. Bayan ta gaishe shi ta fita zuwa kicin don haɗa Momi breakfast. Ƙarar TV ta ji, hakan ya bata tabbacin akwai mutum a falo. A natsa ta ƙarasa sakowa ta natsi falon, duk tunanin ta Momi ce ko Anti Radiya. Tiristai tana kallon Faida, wacce ke kwance daga ita sai mini skirt da wata 'yan mitsitsiyar riga iyakar ta cibi. Kwanciyar da ta yi bai ɓoye komai na daga surar jikinta ba. Ƙirjinta kuwa ya bullo, kamar zai faso rigar kayan ƙirjin su fito. Saman ta kalla ta ga ko Musaddiq ya biyo ta. Ganin baya gurin ya sa ta saurin ƙarasa gurin Faida rai a ɓace. Gaba ɗaya tsoron ta take ji nata ta neme shi ta rasa. Baiwar Allah, gidan nan fa ba fa na mata ba ne zalla, akwai maza, dan Allah ki tashi ki canza kaya. Faida ta miƙe tana murmushi ta ce, ba matsala ba idan ya ganni a haka. Musulunci ma ya yarda in kana neman auren mace, ta bayyana maka surar jikinta kafin ka aure ta. Kar ki damu da ni, ki je ki yi girkin ki kawai. Ran Nadiya in yayi dubu ya ɓaci, baki yin kanshi yake yi. Bata san lokacin da bakinta ya furta cewar, ke baki kama da tsarin matan da mijina zai ruɗu a kansu ba. Ban ce shi nawa ba ne kaɗai, amma fa ki sani, ko zai yi wani auren sai dai ya nemo wacce tafi ni, ba wai ya koma baya ya ɗauko wacce bata kai ni ba. Iye, Faida ta faɗa tana tafa hannu. Wacce tafi ki me? Kyau? Kuɗi? Asali ko me? Ko da yake ban da lokacinki. Na san a cikin abin da kike takama da shi na fiki da kashi 99. Asali shi kaɗai zaki fi ni da shi ki cuce ni. Faɗa min menene asalinki? Waye mahaifinki wanda ya kamata ya zamto ado a gare ki? Waye sani ma ko irin 'yan fashin shanun nan ne da aka buɗe musu wuta suka arto Najeriya neman mafaka. Zazzafan marin da Nadiya ta ɗauke fuskarta da shi, shi ya hana Faida ƙarasa kalamanta. Sai da ta ɗauki lokaci mai tsawo tana tattaro confidence ɗinta kafin ta aiwatar da shi. Sauke marin ya daidai da sakuwar Momi daga sama. Kai, kai, me nake gani haka? Mari fa. Momi ta faɗa tana ƙarasowa tana missing step kafarta na gurɗewa. Ko kallonta Nadiya ba ta yi ba, dan lokacin ji take yi kamar ana hura mata wuta a cikin zuciyarta. Faida ta fashe da kuka ta rungume Momi, wacce ta rufe mata jiki da hijab ɗinta da ta sauko da shi. Subhanallahi, Nadiya me yayi zafi haka hadda mari? In baki duba cewa ba sa'a ki bace, ake duba cewa ba uwarki ce. Ba uwarku dai. Nadiya ta faɗa cikin ficewar hayyaci. Ranta yayi matuƙar ɓaci. Ba a taɓa aibata mahaifanta har haka ba. Abin ya haɗe mata biyu ne, ga kishi ga taɓo iyaye. Mai hankali ne kaɗai ya san halin da zuciyarta take ciki a wannan lokacin. Sakin baki Momi tai ta ce, ni kike faɗa baƙar magana? Gefenta ta bi ta haye sama ba tare da ta kula ta ba, zuciyarta na tafasa. Ta gaji da zaman nan na kaskanci da take yi. Ba dan tana jin soyayyar Musaddiq cikin jininta ba, wallahi da ba abin da zai hana ta tattara kayanta ta gudu ta bar musu gidan. To ba za ta iya rabuwa da shi ba ko na sakan, don ta yi matuƙar sabawa da shi. Ta dai ɗauki alwashin ƙwatarwa kanta ‘yanci gurin duk masu neman muzanta ta. Ɗakinsa ta shiga ta same shi yana baccinsa hankali kwance. Ki ta saka wa ɗakin ta ƙaraso kusa da shi ta cire hijab ɗinta, ta Ta shige jikin shi tana ja masa bargon. Ya rungume ta sosai ya ce, "Har kin gama?" A shagwaba ta ce, "Mm, bacci nake ji. Na tashi zan yi." Bai damu ba dan ya san a yadda ya ga ta tashi. Yadda jikin shi ya mata rumfa ya sa ta manta duk wani ɓacin ran da ta kwaso daga ƙasa, ta yi lif har bacci ya gaba da ita. Ƙarar waya ce ta sashi Musaddiq daga nan nauyin baccin ta suke yi. Ya miƙa hannu ya lalubo ta a gefen gado. Ƙoƙarin zare jikinsa yake yi a hankali don kar ya tashe ta. Ya ji ta ƙara ƙanƙame shaɗi da sake gyara kanta a ƙirjinsa. Hannunsa ya tura cikin gashinta yana squeezing ɗinsa a hankali. Ya kalli wayar, ya ga 11 saura. Sannan ya duba kiran da ya zama miss call. Ya bi bayan kiran da sauri. Yallaɓai, how far? Ango, ka sha ƙanshi. Daga ɗaya ɓangaren Zubair amsa cikin zolaya. Hutu dai ya ƙare, ga kuma wani hutun zai zo. Tafiya Singapore 3 month course, kuma oga ya sa sunanka. Kaga sai kai honeymoon ɗinka hankali kwance. Wow! Musaddiq ya faɗa da ƙarfi har sai da Nadiya ta farka da ɗan firgici. Murmushi yayi a hankali ya ce, "Sorry baby. Yaushe ne tafiyar Zubair?" Dariya sosai Zubair yayi ya ce, "Ka ji shi, dama aikin ya ishe ka ko? To next week ne." Masha Allah, bari mu fara shiri. Gobe zan zo aiki tun ƙarfe 8 insha Allahu. To Allah ya kai mu ango, a gaida min amarya. Ga ta nan tana amsawa, ta ce baka zo ka ci abincin amarya ba. Dariya Zubair yayi ya ce, "Ka ce mata har sai ta gaji da goro. In na fara mata sintiri sai ta fara rufe min ƙofa." Dariya suka yi dukkaninsu, sannan suka koma wata hirar daban. Daga Nadiya har Musaddiq ba san kalubalen da ke cikin aure ba. Har gara Nadiya ta san haƙuri da juriya shine ginshiƙin zaman aure. Shi kuwa Musaddiq da ya tashi cikin gata da babu fatawar komai sai ta sakarci. Duk ɗaukar shi aure jin daɗi ne kawai da mace. Ka bata abinci, ta kula da kai, ta biya maka duk wasu buƙatu. Bai sai ainihin tushen aure shine haƙuri da jajircewa ba. Bai taɓa hasaso wani tashin hankalin da zai sauya rayuwar shi na nan tafa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sun faranta wa juna a safiyar ranar, saboda murna za su kaɗaita da juna na tsawon lokaci ba tare da tashin hankalin 'yan uwa ba. Abin da ba su taɓa yi tare ba shi suka yi ranar, wanka. Nadiya har mamakin yadda ta saki jiki da shi cikin ƙanƙanin lokaci take. Kwata-kwata duk wata kunya ta ta rasa inda ta yi balaguro. Sosai take son jin taliki a jikinsa a koda yaushe. Ƙananan kaya ya saka wanda suka fitar da ainihin kyawunsa. Nadiya ta kamo hannun shi ta zauna da shi akan madubi. Ta yi buroshin gashin kanshi da kwantaccen sajen gefen fuskarsa. Ka yi kyau sosai sosai. Kewaye ta yi da hannun shi ya ɗaura kanshi akan ruwan cikin ta haɗi da limshe ido ya ce, "I can't quantify my love for you. It's more than the sand under the sea. Like a snail cannot live nor survive without its shell, I cannot live without you. 'Cause with you, there is life." Bata san sanda ta sa hannu ta rungume kanshi tana shafawa ba, saboda daɗin da kalamansa suka yi mata. "I can't live without you either." Zaune da ita yi akan cinyarsa, cikin raɗa ya ce da ita, "Sure?" Gyaɗa kanta ta yaɗi da kwanciya a jikinsa. Oya mu je mu breakfast, to 12 yanzu, mun yi latti. Buɗe baki ta a firgice, dan shaf ta manta bata yi wa momi abin da ya kai ta ɗazu ba. Abubuwan da suka faru ta shiga tariyo a cikin kwakwalwarta. Na shiga uku. Ta faɗa a hankali, don tuno abin da ta yi wa momi ɗazu, wanda sai a yanzu ta ga rashin kyautawarta. Ganin idanta na shirin tara ruwa, Musaddiq saurin miƙewa yana faɗin, "Hey, calm down, ai ba yin kanki ba ne. Momi za ta fahimta, na san ma sun karya by now." Jiki babu kwari dan bata san abin da za ta tarar ba in ta fita falon ta ce, "To mu je in haɗa maka breakfast, sai in yi saurin ɗora lunch. Kin dai kusa hutawa, in muka yi tafiya ko cup ba za ki ɗauka ba. So nake kafin mu dawo ki zama big madam. Ka gani ma sai in dinga ɗaukar ka a wuyana." Ta faɗa tana dariya haɗi da buɗe ƙofa. Dariya shi ma ya biyo ta yana cewa, "Impossible. Ko hannuna shi kaɗai ba za ki iya ɗagawa ba." Ringing ɗin da wayar shi ke yi hana ta bashi amsa, ta sauka ƙasa tana dariya. Ganin ba kowa a falon yasa ta yi tunanin ko suna ɗaki ne. Kicin ta wuce, ta ga komai tsaf kamar yadda ta fashi da daddare. Bata kawo komai a ranta ba, ta fara dafa indomi don ita ce mai sauƙi. Tana yanka albasa ta ji muryar shi a bayanta. Ɗazu da kika fito da safe wani abu ya faru ne? Gabanta ya mugun faɗuwa, ta ci gaba da yankan albasar ta ce, "Wani abu aka ce ya faru?" Wukar hannunta ya karɓa ya juyo da ita ya ce, "I trust you, Nadia. Daga bakinki kawai nake son jin gaskiyar magana, bana son ki ɓoye min komai." Sun kuyar da kanta ta yi ƙasa, hawa ya fara mata sintiri a ido. Tell me. Ni ban san yadda zan faɗa maka ba. Duk yadda suka faɗa maka daidai ne. Zai sake magana ya ji wayar ta sake ringing. Da yake suna gab da juna, ta ji duk abin da Anti Radiya take faɗa a wayar. Ka fito ne ko har yanzu kana liƙe gurin wacce ta zagi mahaifiyarka har ta kore ta a gidan ɗanta? Kashe wayar ya jikinsa na rawa ya ce, "Please Nadia, tell me." Tafiya ta fara yi don kukan da take yi na neman cin ƙarfinta. Ka je don Allah.
Duk abin da aka ce maka na yi na yi ne. Ran shi ya fara ɓaci da kalamanta, ya juyo ta da ƙarfi ya ce, "A bakinki nake son ji." A rizke ta ture hannun shi ta ce, "Ka tambayi zuciyarka, in ta yarda zan aikata abin da aka faɗa maka, fine, sai ka ɗau mataki a kaina." Rage murya ya ce, "Yaushe kika canza, Nadiya? Are you okay?" "Very okay, ban canza ba. Sai da in kai ne ka kasa ganin abin da wasu da yawa suke gani a gurina. Wallahi Allah na gaji. Kullun cikin shari? Da na san haka ce za ta kasance da ni, wallahi ba zan taɓa yarda da au." Wasu maruka ya sauke mata a fuska masu zafi har biyu, haɗi da kai ta jikin bango da ƙarfin gaske. Ta saki ƙara, ta riƙe kanta don ta bugu sosai. Yanayin shi gaba ɗaya sauya mata kamar zaki. Babu abin da yake iya furtawa sai wasu numfarfashi da yake fitarwa. Zai iya sauraron komai daga gare ta banda batun rabuwa. Sai kuma yanzu da take nuna alfarma ta yi mishi da ta aure shi. Ɓacin ran da yake ciki yanzu ya fi na kullum. Murya a kasashe kamar wanda ake ingizawa ya ce, "Wace ce ke? Wace ce ke da kike ganin kamar taimaka min kika da kika aure ni? Ba dan zuciya mai rore-rore ba ke kin isa ki zamo matata? Kalle ni da kyau, kin san na fi ƙarfin ki ko ta ina. Babu abin da ban kere miki ba a rayuwa. Wallahi ba dan tausayin ki da ya rikide zame min soyayya ba, da babu abin da zan yi da mara asa." Cikin kuka ta katse shi a hankali, dan kalamansa sun kashe mata jiki matuƙa. "Akwai waɗanda suke so na, waɗanda ba su damu da sanin asalina ba. Me yasa baka bar su sun aure ni ba? Me yasa baka bar wanda zai riƙe ni ya yarda da asalina ya aure ni ba? Sai yanzu da ka koya min son ka zaka bullo min da cin mutunci a gare ni? Me yasa yaya Musaddiq?" Hawaye ne ya zubo a idon shi, amma zuciyar shi san bata karaya ba ya ce, "I will free you. Ki je ki auri wanda kike ganin zai fi baki kwanciyar hankali." Toshe mishi baki tai da hannunta, haɗi da shigewa jikinsa tana kuka sosai. "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka raba mana zaman mu, please." Sumomi da ke tsaye a bayanta sun ji ƙararta ta farko, suka dawo cikin gidan ta fashe da kukan munafurci. Shigowa ta kicin ɗin ta kashe gas ɗin da ruwan ya kusa kafewa ta ce, "Ba na son rabuwar ku. Ban san me yasa kika tsane ni ba, Nadiya. A ce abin har ya kai da zagi da cin mutunci na, har kina nuna min cewa ke ba san ɗana kike yi ba a ido na? Wace uwa ce za ta juri wannan? Wa yake zuga ki? Waye shi in je in ji dalili?" Dama ta yi ne don ta harzuka Musaddiq, kuma ta yi nasara. Dan ya fara zagin Nadiya. Zagi na cin mutunci wanda a iya saninsa bai taɓa yi wa wani irinsa ba. Da ta ga ya taɓo inda ba za ta iya jurewa ba ta share hawayenta ta fara maida mishi. Nan kicin ɗin ya gauraye da tashin hankali. Sarauda da Radiya suka shigo suka haɗu akan Nadiya. Ganin har lokacin Musaddiq ya ki furta mata kalmar saki, ya sa Momi riƙe hannun Nadiya ta ce, "A idona kike cin mutunci na da na 'ya'yana? A idonki 'ya'yanki suke cin mutuncin iyayena. Kin hana su?" A rashin kunya sosai ta zuba wa Momi, wanda dama shiryayye ne sun san da shi. Kafin ta rufe baki Musaddiq ya taka mata tsawa, haɗi da furta mata kalmar saki cikin rashin sani da tsananin ɓacin rai. Yana furtawa Anti Rauda ta yi sauri ta janye shi, dan ma kar kukan ta ya karya masa zuciya. Ta tura shi cikin mota, ta ce Faida ta ja su tafi. Tafawa suka yi haɗi da sakin tsalle. "Zo, zo Badariya, akwai sauran rana a kaba, kalli ki gani." Hoton Faida ta nuno mata tana zaune cikin mota tana rarrasinsa cikin kwarkwasa. Ta kalli Maraƙisiya cikin tashin hankali ta ce, "Ya za mu yi da wannan?" "Ina zuwa." Maraƙisiya ta faɗa haɗi da miƙewa. Da ɗan gudu ta shiga ɗakinta ta ɗauko wata allura da naɗin laya. Duk abin da suke yi akan idon Yarima Suhail. Jiran su yake yi su gama ya tarwatsa aikin. Sannan ya ƙwace duk wani sihiri da Maraƙisiya ta mallaka. Shiryayyen sihiri suka yi wa Faida wanda zai sa ta ci gaba ɗaya Musaddiq ya fita daga ranta. Kuma ta faɗa mishi duk shirin da suka yi don raba shi da Nadiya. Ma'anar hakan shine, Badariya na son idan ta koma ya zama na ita kaɗai ce wacce za ta dinga kula da shi. Dan ta san zai tsani Momi da ta yi mata zagon ƙasa da sauran 'yan uwansa. Sun fi awa 4 suna aikin kafin suka iya samun nasara aikawa gurin Faida da har a lokacin suke tare da Musaddiq. Wani abu ne ta ji ya soke ta wanda ya sanya ta ɗauke hannunta daga kan kafaɗinsa. A lokacin shi kuma wasu zafafan hawaye suka shiga bin fuskarsa. Tausayinsa ne ya ratsa ta, ta ji bata kyauta ba da ta raba shi da matar shi sabon aure. Ta san yadda yake ji saboda tana ganin yadda masoya suke yi a fim. Sannan ta tuna rabuwarta da masoyinta Zubair, wanda iyayenta suka hana shi aurenta saboda ba shi da kuɗi. Kai haƙuri Musaddiq. Kwantar da kanshi ya akan sai ta fara kuka mai sauti. Kamar wacce aka tsikara ta fara faɗa mishi abubuwan da suka shirya tun kafin auren shi da Nadiya. Har zuwa yau bata rage mishi komai ba. Har marin da Nadiya ta yi mata. Sannan ta ƙara shirya cewa it's not late Musaddiq. Ka je ka da matarka dan ba zan ɓoye maka ba. Zai yi wuya ka samu mace irin ta mai kawaici da haƙurin shanye abubuwa. Tunda ta fara magana yake mata wani irin kallo na mamaki. Tana kaiwa aya ya dubi agogon hannun shi. 5 saura ya gani. Bai tsaya ɓata lokaci ba saboda ba shi da isasshen lokaci ya saurin cewa, "Mu je gida please." Ta da motar ta da sauri. Ta yi reverse ta ja motar da gudu kamar za ta tashi sama.
Burinta ta isa akan lokaci. Dan shirinsu na su kore ta ne, sai su ce ita ce ta tafi da kanta bayan ta zazzage su. Waye shi ya ɗauka ya dinga kiran Nadiya, ya ji wayar a kashe. Dan gwarar da wayar ya haɗi da tafe kanshi yana ta hango wautar shi. Magiyar da ta dinga mishi ya dinga tunowa. Ya rintse idanuwansa sosai, hawaye na artaba a cikin ƙwayar idon shi. Me ya same ni? Ya farta a hankali kamar mai koyon magana. Faida da ita ma ta rasa abin da yake mata daɗi cikin rai ta ce, "Babu, influence ɗinmu ne, please forgive me. I'm going out of your life yau ɗin nan." Suna isa ƙofar gidan ya buɗe ƙofar tun kafin mota ta gama tsayuwa. Wani irin turi ya yi wa gate ya buɗe shi dukkaninsa. Da gudu gudu ya isa ciki. Tun a haraba gidan yake jiyo shewa su Anti Rauda. Bai bi ta kai ba, dan shi burinsa daga ya shiga ya tozali da Nadiya. Suna jin an turo ƙofar suka yi gum, suka koma gurin Momi suna danna mata kafafuwa suna bata haƙuri. Taku uku yayi ya hau sama ya murɗa ƙofar ɗakinsu da ƙarfi. Jin ƙarar ruwa a baya shi yasa su sakin azizar zuciya haɗi da mai da numfashi. Matakin da ya shirya akan ƴan uwanshi da mahaifiyar shi mai ƙarfi ne. Dan ƙiris ya rage su raba shi da abin da yake jin so fiye da komai a rayuwar shi. Bayan ya nufa da sauri, ya bar da haɗi da sakin fuskar shi. Ganin bata cikin bayan ya sa shi fara duba-duba yana kiran sunanta. Kayanta da ke cikin ɗakin ya duba, ya ga wayan babu komai sai kamshinta da ke mana a gurin. Da sauri ya duba ɗaya ɗakin don ya duba ko tana can tana kwashe kayanta. Dan ma babu ita sai tsirarin kayanta. Faɗin irin tashin hankalin da Musaddiq ya shiga a wannan lokacin ɓata baki ne. Don kuwa babu inda a jikinsa baya rawa, yana duba-duban inda zai ganta. Ƙasa ya sako da sauri yana kwala kiran sunanta. Anta Radiya ta matso kusa da shi ta ce, "Ka bar neman wacce ta mari mahaif. Don't you dare!" Ya faɗa da ƙarfi wanda ya tsorata dukkaninsu. Wani irin yanayi suka gani akan fuskar shi wanda ba su taɓa sanin akwai shi tare da ƙanin nasu ba. Bai ɗauke idon shi akan ta ba ya ce, "Ina Nadiya?" Radiya ta fara ja da baya, dan ga dukkanin alamu Musaddiq na iya dukanta, saboda ganin yadda idanuwansa suka canza launi, jijiyoyin kansa suka mimmiƙe. Ta tafi Musaddiq, na san bata yi nisa da gida ba, zo mu je mu nemo ta kafin lokaci ya ƙure. Kallon mamaki su Radiya suka bi Faida da shi, ba su iya furta mata komai ba har suka bar falon. Duk inda ya kamata su duba sun duba ba su ga Nadiya ba. Gaba ɗaya hawaye ma Musaddiq neman shi ya rasa saboda tashin hankali. Gidan Hajiya Zubaida suka je a ƙarshe kuma ba ta can. Duk tashoshin kusa sai da suka duba ba su ganta ba. Ko yaushe da take ringin bai duba ba bare ya san wanda ke kiran shi. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.